Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani fasto mazaunin Kano mai suna Ogadele ya ce kalaman Donald Trump kan zargin cizgunawa a halin kitabi wai a cewarsa bai wuce shewar dila ba, har ma ya ce sai fa bango ya tsage kadangare kan samu wajen shiga. To kuma ya ce duk sauran unguwar zoma ta bari a haihu tukunna. Bahaushe kan ce zo mu zauna zo mu saba. Wata mata ta yi kukan kura tare da kwakulewa mijinta warin ido sakamakon sa'insa da ta ɓarke tsakaninsu. Saba likita wai zani da aljihu an kammala gasar bacci ta duniya, har ma wani sahorami ya lashe gasar zinare ta bacci bayan da ya shafe kwanaki yana bacci har da saleba. Kwa mutanen nan da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma yi wa matar aure fyaɗe sun sake gurfana a gaban kotu, har ma 'yan sandan kotu wato ƙurubiyu nan kotu sun bayyana shaidu a kansu. Abin da ya rage shine mataki na gaba na alƙali. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama don jin gundarin shirin. Jama'a, assalamu alaikum, Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da martanin ahalil kitabi mazauna nan Kano, Kiristoci wanda ake ci gaba da zama da su a nan Kano, inda suke ci gaba da yin fatali da kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya fito ƙarar bayyana cewar wai suna fuskantar cin zarafi da cizgunawa, har ma ya tsawa tare da yin barazanar fitowa domin murƙushe waɗanda suke cin zalin Kiristocin. A cewarsa, al'ummar ƙasar nan dai na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan kalamai na Trump. Wani bincike ya nuna cewar hatta waɗanda ya kalaman domin su sun bayyana rashin jin daɗin su da waɗannan kalamai, kasancewar sun ce suna zaune hayyan afiyan a wannan ƙasa. Fasto Ogadele shine shugaban wata majami'a a nan Kano, ya ce suna zaune lafiya abinsu, kuma sai bango ya zage sannan kadangare ke samu wajen shiga. Bazanta wasu da wakilin Munafi Salisu Gurka.
Ni a matsayin na Rabin Hayar, shugaban ƙungiyar Kiristoci a arewaci, na nuna da cewa abu na farko da nake so a yadda shine ana kashe mutane, ba karya ba ne. Amma a ce za a sa Najeriya a cikin kasa na abin da aka sa kamar yadda Amerika, shugaban Amerika ya faɗa. Tun farko mun ce mu ba mu so haka ba, domin mun san wahala da za a shiga. Garin ƙoƙarin ka kare talakawa, talakawa kuma za su koma suna kuka.
Pasto Dele kenan. To shi ma dai Rabaran Ayas ya ce kalaman Trump ɗin ba sa kan gwadabi, amma kalamansa ka iya janyo hankalin mahukunta wajen samar da zaman lafiya a ƙasa.
Ina Kano shekara ya fi 50 da iyalina. Gaskiyan akwai inda ana kashe Christian, akwai inda ana kashe Muslim. Bari a faɗa gaskiya, duka biyu suna jin shi a jiki, duk addinan biyu, domin a Maiduguri da Christian da Muslim suna mutu, a Plateau da Christian da Muslim suna mutu. Amma haka duba ni magana ɗaya ne, shugabanninmu wanda Allah ya ba da zarafi ce su zama shugaban jami'an tsaro su kare duk mutane, kar su tunani addini.
Al'umma dai na ci gaba da bayyana matakin kalaman Trump ɗin a matsayin wata tsokana ko kuma haifar da matsala, inda wasu mutane da muka zanta da su suke bayyana ra'ayoyinsu cewar a yi duk mai yiwuwa wajen shanyo kan lamarin.
To wannan abu mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda ya tama da hankali, amma tashin hankalin namu kaɗan ne. Dalili kuma mu musulmai ne, mun san cewa Allah subhanahu wataala zai mana maganin komai. Mu dai abin da muka sani a rayuwa ta yau da gobe, duk wannan ƙasar da take shiga ita America, shiga da take ƙasashe tana cewa ta yi musu daƙile musu wasu hari ko wani abubuwa da suke faruwa da su, mu dai ba mu saba samun ƙasar da ta samu solution ba.
Abu ne mara daɗi shi irin wannan abubuwan ba a samun ci gaba a kowace ƙasa, musamman dai su in har in Allah ya sa Allah ya ba su dama suka kawo shi kenan ƙasa ta daina samun zaman lafiya. To mu dai addu'ar da muke kada Allah ya kawo wannan abu.
To shi ma dai wani fasto da wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da shi ya bayyana cewar kamata ya hankalin al'umma ya da jikinsu, tunda dai kalaman Donald Trump ɗin ba fa akan layi suke ba. Kuma kamata al'umma su kwantar da hankalinsu su fuskanci abin da ke gabansu, tunda dai Trump ɗin ya yi batu ne don raɗin kansa.
Bari gaya ma wani abu. Mu Yoruba mun ce kaga wannan bango in ya saga Me zai shiga tsakiyar katangare? Wannan bango shi ya sa katangare din yadda ya saka ya sa katangare ya shiga. Ka gane, mu ne za mu gyara kanmu, mu gaya masa lami lafiya muke. Ka san a zubar da jini, kana je in ka zubar da jini a banza, ka zubar da jini a jini zai tambaya. In baka gyara ba, wani daga waje ma zai gyara, dole ya shigo.
Yanzu me magana ka ta ƙarshe?
Ne magana ta ƙarshe, Allah ya zaba mana na gari wanda zai iya gyara kasan nan, wanda abun duniya ba idonsa bane, amma we don't have a leader in the north.
To sai dai masana harkokin tsaro da na diflomasiya na kallon kalaman Trump ɗin a matsayin wata barazana ga zaman lafiya da kuma zamantakewa. Kaftin Adamu Bakoji mai ritaya ya yi ƙarin haske kan yadda kalaman Trump ɗin za su zama tunziri da kuma fusata jama'a.
To wannan batu da ka kawo yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan maganar ta fito daga shugaban ƙasa kamar Donald Trump, wanda kalamansa kan iya tada hankalin duniya baki ɗaya. Idan mutum kamar Trump ya yi barazanar kai hari a Najeriya bisa hujjar cewa musulmai suna kashe Kiristoci, wannan magana tana da mummunan illa a fannin tsaro, siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa. Farko dai tada rikici tsakanin addinai. Wannan zargi zai iya jawo rikicin addini tsakanin musulmai da Kiristoci a cikin ƙasar.
To da fatan za a yi abin da ya dace don ka ƙarshen wannan turka-turka. To wannan kenan. Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Roni ta jihar Jigawa, inda ake ta cece kuce ganin yadda shugaban ƙaramar hukumar ta Roni shi da kansa ba sako ba ya fito ina rabon kurayen ruwa da kuma jarkoki ga wasu matasa. Lamarin da al'umma ke kallon cewar wannan fa wasu alamu ne an cire tsammani ga samarwa da al'umma ruwan sha, inda al'umma suke ta tofa albarkacin bakin su. Bisa wannan dalili ne wasu makusantan shi shugaban ƙaramar hukumar suka shigo domin dai bayyana cewar su ne fa da kansu ibada wannan empowerment. Musa Alkasin da aka fi sani da Abba Mai Lambo ya ce a matsayinsa na mai garuwa ko mai harkar sayar da ruwa, su ne da kansu suka nemi wannan tallafi ga shugaban ƙaramar hukumar, shi kuma ya tallafa musu.
Al'umma ƙaramar hukumar Roni sani cewa ciyaman mu ne muka je muka kai ƙoƙon baran mu a matsayin mu na 'yan garuwa. Muka kai ƙoƙon baran mu zuwa gare shi kuma ya taimake mu. Saboda haka kuma ni abin da nake so in sanar da mutane cewa wa'innan kuraye da ya ba mu ba ya ba mu ne don babu ruwa a ƙaramar hukumar Roni, kuma ba ya ba mu ne don ba zai iya kawo matsalar ruwa a ƙaramar hukumar ba. Saboda haka mu ne muka roƙa, ƙoƙon baran mu muka kai kuma ya mana matsayin mu na 'yan garuwa masu sana'ar ruwa.
Shi ma dai Harisu Isa Roni shine shugaban ƙungiyar ci gaban matasan Roni. Batun ya mutsa hazo kan batun rarraba jarkokin ruwa da shugaban ƙaramar hukumar yayi, wannan fa ba wani bakon abu ba ne, amma ya ce tuni shugaban ƙaramar hukumar ya fuskanci ƙalubalen ruwan sha gadan-gadan.
Dangane da shi kanshi wannan al'amari wanda kusan zan ce ya jawo cece kuce, kusan ina kalubalanta cewa mafi yawancin mutane wanda suke faɗin abubuwa marasa kyau akan wannan abin, za mu iya cewa akwai matsala ta rashin fahimta. Kusan zan iya ce maka a zowar shugaban ƙaramar hukumar Roni kacokan a cikin matsalolin da suke damun al'umma, babban matsala wadda ya fara tunkara a gaba, wadda ya tunkare ta ga dangane, ita ce matsalar ruwa. Kuma alhamdulillah akwai manyan cibiyoyi da suke bada ruwa a karamar hukumar Roni wanda sun dan samu matsalolin rijiyoyi, kuma aka bi gabaki ɗayansu duk wata rijiya da take da damuwa sai da aka ba aka gyara ta.
Ma sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. A farkon makon nan ne dai aka kammala gasar bacci ta duniya a wani salo mai kama da saba likita wai zani da aljihu. Har ma ɗan ƙasar Brazil ya lashe lambar zinare a matsayinsa na wanda ya fi kowane ɗan adam bacci a duniya. Wakiliyarmu Khadija Ahmad Ado Bayero tana da ci gaban labari.
A farkon makon nan ne dai aka kammala gasar bacci ta duniya, wacce ta samu halartar wakilai daga gabashi da yammacin duniya. Ɗan ƙasar Brazil, Sososco, ne ya lashe gasar bayan da ya awanni sama da 70 yana bacci ba tare da ya ko motsa ba. Matakin da ake bi domin shiga gasar shine dole mutum ya zama ba mashayi ba, ma'ana baya shan giya, ba kuma ya shan maganin bacci ko ƙwaya, sannan sai an yi gwaje-gwaje kafin farawa da ma sauran ƙa'idoji da dokoki. Sososco dai shine ya zama zakaran gwajin dafi, don kuwa ba shi da ciwon bacci kuma bai sha barasa ba. A yanzu haka ana can za a karrama shi bisa ƙoƙarin lashe lambar zinare.
To an gaida Khadija, wannan fashi ake kira shashanci zalla. Daga jihar Neja kuma wata harshakiya mandiya ce ta sunkuya tare da kwakulewa mijinta warin idanu, wai kawai don sa'insa ta shiga tsakaninsu. Wakiliyarmu Amina Lawal Muhammad tana da ci gaban labarin.
An kama matar ne a garin Kuta, hedkwatar ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja, bisa zargin yankan wuyan mijinta Salisu Suleiman da wuƙar girki. Majiyoyi sun ce matar ta kuma soka wa mijin nata wuƙa a idonsa na hagu, lamarin da ya lalata idon gaba ɗaya. Wata majiya da ta nemi a ɓoye sunanta ta bayyana wa wakilin jaridar Aminiya cewa ma'auratan sun samu saɓani ne, inda matar ta jira har sai da mijin nata ya kwanta barci kafin ta kai masa hari da wuƙar. Kakakin 'yan sandan jihar SP Abiodun ya an garzaya da wanda abin ya faru da shi asibiti, ya kuma ƙara da cewa sun kama wadda ake zargi kuma tana tsare a hannunsu domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da ita a gaban kotu.
To an gaida Amina, kowa dai ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke tsada. Daga kotu kuma mutanen nan da ake zargin su da yin fashi da makami sannan kuma suka yi matar aure fyaɗe sun sake gurfana a gaban kotu, har ma 'yan sandan kotu masu bincike wato ƙurubiyonin kotu suka gabatar da shaidu a kansu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An sake gabatar da Sani Abdulkadir Kafinta Sharɗa Garu da kuma Ahmad Abdullahi Dogo shi ma Sharɗa Garu bisa kushe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da fyaɗe da kuma yunƙurin kisan kai, laifin da suke musantawa. A zaman kotun na yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Shehu Suleiman, lauyar gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Safiya Yalwati ta gabatar da shaidunta, wato Inspector Rebecca Lawal da kuma SP Hassan Ibrahim, kuma an yi musu tambayoyi. Daga ƙarshe kotu ta sallame su ta kuma sanya ranar 13 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin wanda ake tuhuma su kare kansu. Tun asali dai ana zargin su da zuwa gidan Nuruddin Idris da ke unguwar Gaida suka yi fashi tare da yin fyaɗe, haka kuma ana zargin sun je gidan Nura Usman da ke Sharɗa suka yi masa fashin wayoyi tare da cire kuɗi a cikin asusunsa na banki.
To an gaida Baka Noma. A ɓangaren mana neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwa Allah mai suna Zulaiha Dahiru da ɗan uwanta ya shigo da takardarta daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda take fama da lalura kuma aka ce za a yi mata gwaji, kuma kuɗin gwajin ₦60,000 ne. Da haka ɗan uwanta ya shigo da takarda yake roƙon koya bayan Allah da ku samu ku taimaka. Kasancewar ta daɗe tana fama da wannan lalura. Da haka yake roƙon koya bayan Allah da a samu a taimaka. Sai kuma takardar wata ɗaliba da aka nemi a sake sunanta da ta samu gurbin karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Wani ɗaliba dai tana roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da kuɗin registration ₦40,000. Sakamakon iyayenta ba su da hali kuma ga ta a shekarar ƙarshe. Fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sa da ku. Sai kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.